نعم.
وعلى
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Bugiyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid, wanda za mu tashi kan karatu na tara a ƙasan da yake baitukan da yake cewa fa hada'atu riqabul awliya'i liqadamai shaykhi bilam tura'i. Na'am, bismillah.
والتبادر عند التجرد من القرينة دليل على الحقيقة.
Yake cewa wato yin abin da saurin gaggawa yayin da aka yi tajarrudi ga barin wata da ƙarina, to wannan shine dalili abin da yake tabbatar ga abu haƙiƙa ne ba majazi ba.
نعم. قال في نشر الورود على مدار السعود.
Haka ya faɗa, na'am.
المعنى الذي يتبادر إلى الذهن من اللفظ عند عدم القرينة هو المعنى الحقيقي لهم ولغيرهم وغيرهم.
Yake cewa ma'ana wadda take yin gaggawa zuwa ga zihinin mutum, zuwa ga tunanin mutum daga lafazi yayin da aka rasa wata ƙarina, to shine ma'ana na haƙiƙa.
لهم وغيرهم.
Da waninsu.
مما لا تبادر إليه إلا بالقرينة والمجاز.
Daga abin da baya ba a gaggawar tafiya zuwa gare shi sai da wata ƙarina. Wal majazi shine majazi. Duk dai bayani dai akan waccan magana da yake yi, magana ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da yake so ya nuna ma cewa yake nuna cewa a bisa ga urfi in aka ce waliyai, abin da hankali zai gaggawar tafiya a kansa shine ba sahabbai ba.
وقال في جمع الجوامع.
Duk da cewa sahabbai su ne shugabanni a cikin auliya'u, to amma in aka ce na ga zancen wani daga cikin waliyai, ba wanda lokacin zihininsa tunaninsa zai tafi zuwa ga cewa sahabbai ake nufi. Za ka faɗinsa wannan magana da Maulana Shehu Tijjani akan irin fadlar da Allah ya masa yake faɗarsa don haddisi zantarwa da ni'imar Allah, to wannan ba wai ya haɗa har sahabbai ba ne. Na'am.
وقال في جمع الجوامع.
Ya faɗa a cikin Jam'ul Jawami'i.
اللفظ إما حقيقة أو مجاز.
Yake cewa shi lafazi ko dai ya zama haƙiƙi ne ko kuma ya zama majazi ne.
إلى أن قال:
Har zuwa ya faɗa.
ثم هو محمول على عرف المخاطب أبدا.
Sannan kuma shi zance haka nan ana ihtimalinsa, ana ɗaukansa a bisa urfi, shine al'ada ta shi mai zancen har abada. Yawwa, mutum zai iya kawo zance, ya kawo magana, duk ga lafazin zai iya ɗaukan abubuwa da yawa, to amma kuma ana ɗaukansa a kan irin bisa ga al'ada ya ake ɗaukan shi wannan lafazin. Na'am.
فبان واتضح أن قول سيدنا رضي الله عنه كل ولي عام خصصه العرف.
To don haka sai ya zamo faɗinsa da yake cewa kullu waliyin, can zancen da ya gabata a baya, amin ko shine ko zance ne wanda yake gamamme, amma kuma urfi ya hassase shi, al'ada ta hassase shi, cewa aka ce waliyai ana nufin wani sahabbai.
نعم. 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 بغير الصحابة رضي الله عنهم.
Ya ce wasu sahabbai Allah ya ƙara musu yadda,
وأهل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام.
balantana kuma annabawa. Yawwa.
وقد أدى الأصوليون العرف من المخصصات.
Ya ce su malaman usuli sun lissafa wato urfi, al'ada tana daga cikin abubuwan da suke hassase abu.
انتهى. انظر الجيش الكبير.
Ya ce ya cike ka duba a cikin Aljaishul Kabir ya kawo wannan zancen.
ويبين مراد الشيخ رضي الله عنه بالولي في هذه المقالة جوابه رضي الله عنه.
Yake cewa kuma wannan yana bayyanar da wato manufar Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Da cewa waliyi ake nufi a cikin wannan zancen, jawabu irin amsar da ya bayar ga wanda ya tambaye shi.
من سأله عن الولي المفتوح عليه والصحابي الغير المفتوح عليه أيهما أفضل؟
Aka tambayi Shehu Tijjani game da waliyi wanda Allah ya masa fatahi, wanda ba sahabi ba, yawwa, da kuma wannan sahabi ne wanda ba maftuhin alaihi ba, tunda an sani sahabbai daraja daraja ne, ko wasu suna gaban wasu, wasu suna gaban wasu, kamar yadda duk malamai sun yi bayanin haka. To sahabin da ya zo yau ɗin nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, bai yi sallah ba, yana faɗa a kashe shi, ya ga manzon Allah. Da kuma wannan shi kuma waliyi ne ya zo shekara sama da 70 cikin ibada, Allah ya masa fatahi. To wanne ne ya fi a ciki? Aka tambayi Shehu Tijjani.
بقوله
Da faɗinsa.
الحق أن الصحابي أفضل لحديث
Ya ce to wannan Shehu Tijjani ce to sahabi dai ya fi. Yawwa, duk yadda mutum ya kai to sahabi yana game da shi. Wannan fatawa ce mashuhuriya ta Shehu Tijjani. To kaga yanzu wanda ya faɗi wannan akan fatawarsa har ya faɗo wani zance wai ka ce wasu wai ana nufin wai za a fifita wani wali kan sahabi. Ai kaga wanda ya haka ma bai adalci ba. Yawwa, saboda haka wannan fatawar Shehu Tijjani ne, ba za a taɓa fifita wani akan sahabban annabi ba. Yawwa, ba dama sahabban manzo Allah su ne mafifitan halitta bayan annabawa, babu kamar su.
لحديث إن الله فضل أصحابي على سائر العالمين ما عدا النبيين والمرسلين.
Saboda hadisi Shehu Tijjani ya ce saboda hadisin da ya zo cewa uban faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna Allah faddala ashabi ala sahiril alamina, cewa Ubangiji ya fifita sahabbaina akan tarsashin dukkanin al'umma, badda ma'adan nabiyina wal mursalina, badda annaba da mursalai.
ولحديث
Da kuma hadisin da yake cewa
لو أنفق أحدكم مثل أحد الحديث.
ya ce can hadisi yake cewa da mutum zai ci yadda kwatancin dutsen Uhudu, to ba zai kai in sahabi ya ce da mudu ɗaya ko rabin mudu, kai da ka ciyar malala gashin tunkiya bai kai na sahabin can da ya ciyar da mudu ko rabin mudu ba. Shi ne ka ga faɗin Shehu Tijjani da yake cewa fa'amaluna ma'ahum kama ƙala shehuna ka tsayir ɗatin ma'adabi bunu mailati. Ya ce wa aikinmu da aikin sahabbai, inji Shehun Nazifi, ya ce zancen Shehu Tijjani ne, aikinmu da aikin sahabbai kamar ka haɗa irin wato 747 ɗin nan ko irin rocket mai tsananin gudu da tafiyar kiyashi zai haɗu. To mu aikinmu kamar kiyashi ne, aikin sahabbai kuma kamar rocket ne.
ولما فاز به الصحابة من مشاهدة طلعته صلى الله عليه وسلم.
Saboda abin da sahabbai suka rabauta da shi, saboda ganin wato fuskan nan ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan shine fifita su akan kowa, ganin fuskar annabi. Dan ganin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wata ibada da za ka yi ka samu daraja wanda ya ga fuskar annabi. In za ka cika duniyar nan kai shekara tun farkon duniyar nan har zuwa ƙarshe kake zaune, sahabin da ya zo ya yi awa ɗaya tare da manzo Allah, ibada ka ba za ta yi tasa ba. Yawwa, wannan kawai saboda sun haɗu da annabi, sun zauna da manzon Allah, shi yasa Allah ya ba su wannan. Yawwa, shi yasa hadisi kaga inna Allah faddala sahabi alal alamina, Allah ya fifita sahabbai na akan dukkanin al'umma, sai dai badda annabawa da sahabbai. Na'am, badda annabawa da mursalai.
نعم، التي لم تحصل لغيرهم ولأن غيرهم في موازينهم.
Yace wanda yayi wanda bata tabbata ba ga wasunsu, domin cewa wasunsu ai kamar suna daga cikin hasanarsu ne ba. Yawwa, wasun sahabbai kamar suna da cikin yan duk abin da kai na alkhairi, to sahabi yana sahabban annabi suna da kamar shi cikin abin da kake na alkhairi. Duk abin da kai na ibada to suna albarkacin suka samu addini, albarkacin sahabbai ka san Allah, albarkacin sahabbai ka san manzon Allah, albarkacin manzon Allah, albarkacin sahabbai addini ya zo ma. Su suka ɗauko hadisi addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda ya kai yau a duniya to ta hanyar sahabban annabi ne. Na'am.
وكان رضي الله عنه يقول: أعمال غير الصحابة بالنسبة إلى أعمالهم رضي الله عنهم.
Ya ce ayyukan wasu, Shehu Tijjani yana cewa ayyukan wasu sahabbai ta dangane zuwa ga aikin wasunsu,
نعم.
zuwa ta dangane zuwa ga ayyukansu,
كسير النملة بالنسبة إلى طيران القداة.
ya ce kamar tafiyar tururuwa ce ta dangane zuwa ga durwa, irin tsuntsu wanda yake mai tsananin gaggawa, kamar ka ce rocket da tururuwa. To haka bambancin aikin sahabbai yake da wasunsu. Aikin sahabbai shine kamar rocket, aikin wanda ba sahabi ba kuma kamar tururuwa ne ko kiyashi, ta dangane irin kwatancen da za a yi kenan. Allah ƙara musu yadda, Allah ya ba mu albarkacin sahabban annabi.
ومعلوم
Yawwa, shi yasa ina mamaki yadda Maulanmu Shehu Tijjani yake faɗan darajar sahabbai, yake faɗan fifikon sahabbai, yake faɗan cewa duk al'umma bayan annaba babu sahabban annabi.
ومعلوم
Mutumin da yake dangana da ɗariƙar Tijjaniya kuma a ce wai ya taɓa janabi na sahabban annabi, ina mamakin wannan. Kaga wanda zai haka kenan bai bi tsari na Shehu Tijjani ba. Kuma idan muka duba za ga Maulanmu Shehu Ibrahim, ka duba diwani haka za ga in ya yaba annabi, ya yaba annabi, sai ka ya faɗi Abu sai na Abubakar Saddiqu, sai ka ja ce masani habibina abu, sai ka ce na biyu cikin masoyana, sai ga ya faɗi Umaru, sai ya faɗi Usmanu, ya faɗi Sayyidina Ali, kuma ya faɗi dukkanin ragowar shidan nan, shine ya faɗi wannan ƙwaya 10 nan da aka musu bishara da aljanna. Haka za ga Shehu Ibrahim yana yi. Yawwa, wani wajen ma kuma ga yana ya safa irin su Ja'faru, irin su Abbasu da sauran sahaba annabi yana faɗar su. Ina mamaki wanda yana da'awar cewa shi na Shehu Ibrahim ne, amma kuma za ga kuma yana nema ya gigar sahabbai. Kaga wannan bai fi hanya ta Tijjaniya ba.
Gaskiya.
Yawwa, hanyar ko to saboda Allah sa dai mu dace. In ya dace mu kula. Yawwa, ko baka da sani yanzu kamar mu ɗin nan da ban mu da ilimi, ban mu da sani, to amma mu duba mu ga magabatan mu mana wanda su suke da ilimin yaya suke. Yawwa, ba za mu bi gwadaban su ba. Eh, yawwa, za a ga yadda suke a cikin sha'anin sahabbai. Yanzu muka duba nan Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi yana daga cikin abin da yake faranta masa rai in ya ji ana zancen sahabbai, ko in ya ji ana faɗan himmar sahabbai da irin ayyukansu da irin gudunmuwar da suka bayar cikin addini. Yana daga cikin abin da kusan yake zagaye, yana daga cikin abin da yake sa shi karsashi, yake so a rayuwa, har so yake ma yadda an zo ana masa zancen sahabbai. Kuma duk shugabannin nan haka za ga haka suke yi, shugabannin mu duk akan haka suke. Na'am.
ومعلوم أن كلام من كان مثل الشيخ رضي الله عنه يخصص بعضه بعضا ويقيده.
Ya ce abin sani ne cewa zancen wanda ya zamo wato irin kwatancin wannan shehi radiyallahu ta'ala anhu, to shashinsa yana keɓance shashi kuma yana masa ƙaidi a cikin zantuntukarsa. Alhamdulillah.